Na'am. Danna.
Ya fara.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا منها. Bayan haka ‘yan uwa musulmi, فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau muna ranar Asabar 4 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da garin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 21 ga watan biyu shekara ta 2026 miladiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya sake dawo da mu wannan masallaci mai albarka da ke nan Mu'assasatu Ahmad bin Hanbal a nan Sabon Gida a hayin Ɗan Bushi domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Idan masu bibiyar karatu ba su manta ba, muna cikin Suratul Furqan. A jiya mun tsaya ne a aya ta 18 daidai, yau kuma insha Allah za mu tashi aya ta 19. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. فقد كذبوكم بما تقولون فما تستطيعون صرفا ولا نصرا ومن يظلم منكم نذقه عذابا كبيرا. وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق.
Na'am.
وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون وكان ربك بصيرا.
Ba'da bismillahir rahmanir rahim. A ayoyin da suka gabata mun ji da Allah subhanahu wa ta'ala yake ta bayanin irin abubuwan da mushrikai ke kawowa na shubuha dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa in shi annabin Allah ne, me yasa yake cin abinci, me yasa yake zuwa kasuwa, me yasa Allah bai aiko mala'ika tare da shi ba? Suna ta faɗin irin waɗannan abubuwan da suke nuna cewa lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne kawai kamar su, amma ba annabi ba ne cikin annabawan Allah. Sannan suka dinga tuhumar shi da cewa duk abin da yake faɗa na Alƙur'ani ko kuma na wahayi, ƙirƙira ce yake yi ga Allah, zuwa yake ana rubuta mai, ai mai shifta ya rubuta, da ire-iren waɗannan abubuwa. Da haka suka ci gaba da bauta mawa ababen da suke bauta mawa na daga ainihin mala'iku ko annabawa ko ababen da suka sassaƙa da hannunsu. Ƙarshe Allah subhanahu wata'ala ya ba da labarin cewa ranar tashi alƙiyama zai tashe su da su da abubuwan da suke bauta mawa. Sannan Allah ya tambayi abubuwan da ake bauta mawa koma bayansa, shin ku ne kuka ɓatar da bayina waɗannan, ko ko su suka zaɓi ɓatan da kawunansu suka ɓace akan tafarki? Da haka da mala'iku da annabawa da salihan bayi waɗanda ba su suka ce a bauta masu ba, za su ce tsarki ya tabbata gare ka ya Ubangiji, bai dace da mu ba mu ɗauki waɗansu a matsayin ababen soyayya da ƙauna ko waliyai koma bayanka. Allah, kai ka je da su daɗi a gidan duniya, wannan jin daɗin da kai musu a gidan duniya ya mantar da su ambatanka, ya mantar da su Alƙur'ani. Daka a wannan ranar za su zamo mutanen da suke ainihin halakakku. Daka su waɗanda aka tsare su aka tambaye su, yanzu su sun riga sun fita me a gurin Allah subhanahu wataala, sa'annan sun ƙaryata waɗanda suka danganta musu cewa su ne suka sa a ɗauke su a matsayin ababen bauta. Wani yasa Allah ke cewa faqad kazzabukum bima taquluna. Gashi nan yanzu an tsare su, an tambaye su, su ne suka sa a bauta musu koma bayan Allah, suka ƙaryata ku, inji Allah subhanahu wataala, bima taquluna, dangane da abin da kuke cewa su ɗin ababen bauta ne koma bayan Allah. Fama tastati'una sarfan, da haka a wannan yini na alkiyama ba za ku iya guje mawa azabar Allah ba, wala nasran, haka kuma ba za ku taɓa samun wani mai taimako ba. Da haka duk wani wanda zai zo ya sanya babbar riga yana ce muku idan an je kiyama gaban Allah subhanahu wataala zai taimake ku, zai hana ku shiga wuta ko zai ba ku aljanna, to a wannan ranar babu wani mai taimako da zai iya taimakon ku a gaban Allah. Allah ce wa man yazlim minkum, duk wanda yayi shirka daga cikin ku. Domin wannan az-zulmu abin da ake nufi shine ash-shirku, domin Allah na cewa inna shirka la zulmun azim. Wannan shine fassara ta jumhurin malamai akan cewa az-zulmu a nan gurin shirka ake magana. Sai dai mu'tazilawa sukan ɗauki daidai wannan gabas cewa man yazlim minkum, duk wanda yayi zalunci a cikin ku, nudhikhu azaban kabiran, zamu ji yadda shi azaba mai girma. Suka ce dukkanin wani azzalimi da aka shi dan wuta ne, da irin wato aqida ta khawarij kenan, dukkanin wanda ya zalunci ya ci rashawa sai su ce dan wuta ne, saboda Allah ya ce zai wato zai je da shi azaba wadda take mai girma. Ko kuma ya zamto in bai tuba ba, sai masu mu'tazilanci wanda za su ce yana manzila bainal manzilataini, ma'ana shi ba musulmi ba, shi ba kafiri ba, amma tunda ya mutu bai tuba ba, lallai mu sani cewa zai shiga wuta, kuma in ya shiga wuta me ba zai fita ba. Wannan shine a gurin su. Amma ayoyi sun ƙaryata irin wannan fatawa da aqida tasu, saboda Allah subhanahu wataala na cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Ma'ana Allah subhanahu wataala abin da baya gafartawa shine a mutu ana yin shirka da shi. Amma dukkanin abin da bai kai shirka ba, ma damar sunan shi zunubi, idan Allah ya ga dama yakan gafarta mawa wanda ya ga dama, wanda kuma Allah ya so ya kama shi da laifin shi, sai Allah ya kama shi da laifin shi. Shi sa anan ma yake cewa wa may yazlim minkum, duk wanda yayi zalunci na shirka, ya ɗauki haƙƙin Allah subhanahu wataala ya baimawa wani cikin bayin Allah, nuzikhu azaban kabira, lallai zamu je da shi wata irin azaba mai girman gaske. Allah ya ci gaba da bayani yana cewa wa ma arsalna qablaka minal mursalin. Wannan yana lallashin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, yana kuma yin raddi ga waɗanda suke ganin cin abinci a gurin manzan Allah kamar naƙasu ne. Zuwan manzan Allah kasuwa suna ganin cewa kamar a girman shi da darajar shi da mauhiba tashi ya wuce ce ana zuwa kasuwa. Wanda waɗansu daga cikin masu ƙarancin tunani da jahilci sai su ga cewa malami bai kamata ce zama ɗan kasuwa ba. Daka idan malami ne kai kullum kai ta bugun littafi kawai, a san ka akan littafi ka mutu akan littafi. Idan kuma da wannan shine asalin abin da ya fi komi ɗaukaka da daraja, to da Allah ba zai taɓa barin ɗaya daga cikin annabawa ko manzanni ya je kasuwa ba. Saboda idan sun je ya zama aibu, su kuma annabawa dukkaninsu ma'asumai ne akan dukkanin abin da zai taɓa ya tanishin wani image nasu. To ko tun da kaga har Allah ya bar sun je kasuwa, ya nuna cewa kasuwanci sana'a ce maɗaukakiya, kamar yadda sana'ar hannu na daga cikin sana'a maɗaukakiya. Ka duba annabin Allah kuma wanda yake sarki cikin sarakunan da ba irin shi ba a duniya, zai zo kuma kaga cewa da mahaifin shi Annabi Dawud, za ka ga yana tafiya kasuwa, sa'annan yana ƙera abin da shafi wuƙa, ya ƙera takobi, ya ƙera masu da abubuwa, ya je kuma ya siyar dan ya ci da me da ainihin aikin hannunsa. Kaga da aikin hannu shi da aljanu ke ɗibo mai dukiya daga cikin me, daga cikin teku, da sai ya tsaya akan wannan dukiyar ba zai yi aiki ba. Amma dan su nuna cewa yin aiki wata martaba ce, Wanda Allah subhanahu wataala yake ba ɗaiɗaikun mutane, sai ga su ma suna musharaka ana irin wannan al'amarin da su. Shi sa Allah ce wa manzo Allah, wa ma arsalna qablaka, babu wani wanda muka aiko shi kafin kai Annabi Muhammad, minal mursalin, daga cikin manzanni, illa innahum la ya'kuluna at'am, face su ma din dai dukkaninsu suna cin abinci dan ba mala'iku ba ne. To kuma ƙarshe dai idan an ci abinci me za a yi? Za a yi bayan gida ko? To kenan ya nuna bayan gida shi ma ba na ƙasu ba ne ai. Ya nuna cewa a'a, dukkanin halitta in banda mala'iku yin ba haya ma lalle ka sani lafiya ce. Wanda yasa idan mutum ma baya ba aka samu sati bai ba haya ba ya kai wata, ina ake tafiya? Saboda me? Saboda a samu yayi ba hayar, saboda ba na ƙasu ba ne, zaman shi a cikin cikin ka ne mawa Shine makasu, shine matsala.
Naƙasu.
To haka yanzu asali wasu malaman suke cewa ba wai suna accusing ɗinsu kan cin abincin ba ne. Ma'ana abin da suke accusing in an ci abincin, abin da za a yi bayan abincin. Wannan shine yasa suke tambaya me yasa suke cin abinci, ma'ana me yasa in sun ci abinci kuma za su je su kasiyar. Haka wannan ba matsala bace. Wannan na nuna cewa su ma bayi ne cikin bayan Allah subhanahu wataala, wanda kuma Allah ya tsara musu ga yadda yake so rayuwarsu ta tafi, kuma suna tafiya akan wannan tsari na Allah subhanahu wataala. Allah ce illa innahum la ya'kuluna at-ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Haka kuma manzanni suna tafiya kasuwanni daban-daban domin yin kasuwanci, kuma domin su je su nemo abin da rayuwarsu za ta tsayu akan shi. Waja'alna ba'dakum li ba'din fitna. Allah subhanahu wataala ce mun sanya sashen ku akan sashe su zamo fitina ga juna. Wasu malaman suka ce abin da ake nufi, Allah subhanahu wata'ala ya sanya muminai da kafirai za su zamo masu yaƙar junansu da adawa har abada. Kina idan ya zamto cewa wannan ayar ta ɗauki wannan salo, wai wani musulmi dan yana son cewa a ce shi mai zaman lafiya ne, sai ce yanzu zai ɗauki wanda ba musulmi ba ya so shi ya ƙaunace shi irin san da yake wa ma musulmi, wannan yana yaudarar kanshi ne. Akwai fitina tsakaninku da waɗanda ba musulmi ba na har abada. Wannan zamantakewar da suke yi da ku, su nuna muku kamar suna tare da ku, abin da suka kimshe a zuciyarsu na ƙiyayya da gaba a kanku ya fi abin da suke bayyanawa. Za ga cewa me kuka musu, amma haka kawai sai su sako wawayen cikinsu. Wani malamin na tafiya kan hanya sai a tare shi, sai a kashe shi, sai ba su suka yi ba, amma wawayen cikinsu suka yi. Daga nan kuma an wawatar da magana. Ana haka wata rana sai a je a samu wani ƙauyen sai a cinna musu wuta, a dawo bakin gari a tare duk wanda ya fito a buge a kashe. Sai zo su ce ne ba su suka yi ba, waɗansu wawayen cikinsu ne. Tare da cewa a ainihin siyasarsu ta duniya, ga wanda ya san siyasarsu ta duniya tun tintini har abada, wannan shine ɗabi'un, shine halinsu. Malaman cikinsu za su nuna ba sa tare da su, sai su tura wawayen cikin su ce wannan sacrifice ne, in ka je ma in an kashe ka, to in ka je lahira aljanna za ka shiga. Wannan shine wahalar da Turkawa suka dinga sha akan waɗanda suke ba musulmi ba, ba su taɓa ƙaunar musulunci ba. Kai wani lokacin za a zo gari guda sai a ɗauko abin da ya shafi cuta, a zo a samu ruwa a bayan garin mutane ƙauye, sai a zuba shi a cikin tekun da suke shan ruwa da su da dabbobinsu. Shi kenan kwalara wane ne ta kama su dai su ga cewa musulmai na mutuwa. Wannan shine abin da suke so a rayuwarsu. To kaga Allah ya sanya cewa tsakanin musulmai da wanda ba musulmai ba fitna, akwai fitina a tsakaninsu. Waɗansu kuma malamai suka ce wannan kalmar da Allah subhanahu wataala ke cewa na sanya sashen ku akan sashe ya zamo fitina, wannan kalma ce amma bi ma'ana gamammiya. Zaka samu tsakanin talaka faƙiri da wanda yake mai kuɗi kullum a cikin takun saƙa ake. Shi talaka kullum abin da yake gani kuɗin mai kuɗi na zalunci ne, ko da ku kuɗin nan ya fi kowa kaiwa tsantseni gurin neman kuɗin, ba da ya tara kuɗi ba, in yi wasa sai a ce ai yankan kai yake yi. Ana ganin wani yaron ya ɓata a layin, shi kenan sai a ce to a je gidan wani a duba. Dan ba zan manta ba, akwai ɗaya daga cikin manyan masu kuɗi a garin Kaduna, Ubangiji Allah ji kanshi da rahama, ya rasu. Lokacin da nake zuwa Faki Road makaranta, saboda arzikin shi duk ranar Juma'a shanu yake yankawa yake rabawa, amma ta kwata gidan shi jini na tahowa ko? To wala cewa ake cewa ake duk ranar Juma'a sai ya yankan kai. Mu kuma duk ranar Juma'a muka tashi tafiya makaranta sai mun je mun leƙa mun ga jini na tafiya. Me yasa? Al'ummar da yake taimako kuma su suke zagin shi.
Shine wanda idan Ramadan ta zo, kuɗin wuta gaba ɗaya na wata nan guda gaba ɗaya zai iya cewa Tudun Wada ya biya kuɗin wutar, amma kuma ana bibiye shi da ne yankan kai. Haka idan aka samu wani mai kuɗi a unguwa bai cika zama ba, shi ma sai a ce ainihin yana bin ta bayan yara ne maza. Sai ka ji ana kaza. Wannan fitina ce, kuma haka za ka yi haƙuri. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya. Shi ma mai kuɗin kuma a kullum a gurin shi, da talakawan da suke na kirki da wanda ba sa zagin shi, shi a kullum talaka ɗan iska ne a gurin shi. Ai talaka ba mutumin kirki ba ne. Ai talaka shine za ka yi mai kaza ya dawo yana ma kaza. Wannan haka Allah ya sanya fitina tsakanin talakawa da waɗanda suke masu kuɗi. Sa'an nan kuma ya ƙara sanya hassada, ko ka ce fitina, tsakanin masu kuɗi da kuma waɗanda suke talakawan da su kuma ba sa tambaya. Akwai talakawan da Allah ya yi su suna da ainihin al'afaf, kamewa ko? To kullum mai kuɗi cewa yake, ina nan wata rana sai ya zo, ai ba dai girman kai ba, ba dai shi ba zai zo ya tambaya ba, ina nan ina jiran shi, ran da zai zo sai na mai wulakanci. A zo a ce baka taimakawa na bai ce shi bai da baki ne, kai zaka zo ka nema mai taimako? Shi bai san halin da ke ciki ba. To wannan malamai suka ce su ma akwai irin mutanen da suke Allah ya musu ainihin kamewa, ba sa iya tambaya. To su ma fitina ne ga waɗanda suke masu kuɗi. To haka kuma Allah ya sanya tsakanin musulmai da musulmai su ma fitina, tsakanin aƙida kaza da aƙida kaza fitina, haka tsakanin miji da mata fitina, haka tsakanin ƴaƴa da iyayensu su ma fitina ne. Haka Allah subhanahu wataala ya sunnanta, ya sanya shi zama ɗabi'a. Amma ƙarshe sai Allah ce a tasbirun, na yi wannan ne in ga cewa za ku yi haƙuri. Idan ku ai zamto fitina tsakaninku da waɗanda ba musulmai ba, su kashe ku, kuma kullum sun fi ku baki cewa za su yi ku ne kuke kashe su. Sa'an nan su zo su tada ƙauyen garinsu don su ƙulla muku sharri, sai su sako rigunan ainihin irin naku da huluna, da wanda suka iya Hausa a cikinku sosai, sai su ce ku ka zo ka tayar musu da gari. Sannan su kai ku gaba su ce ku kuke kashe su. Wannan irin fitinar, kai kuma ka gana maka rashin adalci. Sai Allah ce a tasbiru na yakan ga za ku yi haƙuri ko ba za ku yi haƙuri ba. Saboda idan kun yi haƙuri, Allah subhanahu wataala akwai irin abubuwan da ya tanadan muku a gobe kiyama. To wani irin sharrin da ake yi mawawa annabawa, to duk wanda ya bi tafarkin annabawa shi ma abin da za a mai kenan. Ka duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo garin Makka, aka ce ya je umfa anzir, kawai ka je ka yi gargaɗi, ka faɗi Allah shi kaɗai ne. Yana fara aka ce to yanzu ka fara zagin alloli. Bai zagi kowa ba, shi bai zagi Lata ba, bai zagi Uzza ba, bai zagi Manata ba, amma cewa suke yana wawaitar da hankalinmu. Sa'an nan yana zagin allolinmu, yana nuna mu ba mu san komai ba, shine wanda yake da ilimi, shi ke da kaza. Aka fara ainihin accusing manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ƙarshe ne abin da Allah yake mishi yana bashi haƙuri, yana lallashin shi, ba kai kaɗai ba ne fa. Ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusuli min qablika. Ba abin da za a faɗa maka face irin abin da aka gaya wa annabawan da suka zo gabanin kai. Amma abin da ake so kai haƙuri. To kuma wanda kuke bin tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin wannan fitinar za ta same ku. Amma abin da ake so a tasbiruna, shin za ku yi haƙuri? In kun yi haƙuri, Ubangiji ce wa kana rabbuka basira. Lallai Ubangijinka kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana kallon dukkanin abin da ake yi, kuma zai sa kanya a gobe kiyama. Sai Allah ke cewa me?
وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا.
Na'am.
لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا. يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين.
Na'am.
ويقولون حجرا محجورا.
Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da bayani yana cewa wa qala alladhina la yarjuna liqa'ana.
Na'am.
Lallai waɗanda ba sa fatan haɗuwa da mu kyakkyawar haɗuwa, domin babu wanda ba zai haɗu da Allah gobe kiyama ba. Duk wanda ka sani, da wanda yayi imani da wanda bai yi imani ba, lallai akwai yawmat talaq, ranar haɗuwa tana nan, kuma za a haɗu da Allah subhanahu wata'ala. Sai dai akwai haɗuwa da Allah subhanahu wata'ala ta rahama, akwai kuma haɗuwa ta Allah ta azaba.
So saboda irin azabar da Allah ya tattala a gobe kiyama, ba sa fatan haɗuwa da Allah, dan sun san abin da suka yi su ma in an haɗu, haɗuwa ba za ta yi kyau ba. To za ka samu waɗannan mutane na cewa laula unzila alaina mala'ika, me yasa da aka tashi aiko annabin ba a sauko mana da mala'ika ya zamo annabi ba, mu gan shi da sura ta annabi, shine ainihin sura ta mala'ika wanda idan mun gan shi za mu gane cewa daga Allah yake. Wasu malamai suka ce a'a, abin da ake nufi, me yasa ba a sauko da mala'ika a bayan annabin da aka turo ba? Duk inda annabin ya zo ya tara mutane yana wa'azi, to mu dinga ganin ga mala'ika a bayan shi ƙuru-ƙuru muna kallon shi. Idan kuma ba a samu wannan damar ba, aw nara rabbana, ya nuna mana Ubangijinmu ƙuru-ƙuru, mi magana da shi, ya ce eh, ni na aiko shi, sai mu yadda. Kaga irin tambayi da wa Banu Isra'ila suka yi mawa Annabi Musa kenan alaihi salatu wassalam. Saboda Annabi Musa ya kiraye su, ya kiraye su, ƙarshe ma ya ce ku zo mu je ku ji maganar Allah. Annabi Musa ya je na tattaunawa da Allah, ba wanda aka yi ma wannan in ba su ba. Amma suka ce kai, wannan ma fa da gani fa wani dabo ne dai ko sihiri. Inda gaske ne kawai yadda muke so mu tabbatar, ka nuna mana shi ubangijin mu gan shi ƙuru-ƙuru da idanuwanmu, in mun je mu ma za mu iya ba da labarin cewa da gaske ne Allah ya turo ka. To shi sa irin abin da aka yi wa Annabi Musa da yawa yana kamanceceniya da abubuwan da aka yi mawa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Haka suka tambayi waɗannan tambaya masu girma. Allah ce laqad istakbaru fi anfusikum. Ku ce kuna son sai kun ga mala'ika za ku yi imani. Ku ce kuna son sai kun ga Allah za ku yi imani. Lallai haƙiƙa istakbaru fi anfusikum, kun yi girman kai wa kawunanku. Dan ganin Allah ba abu ne wanda yake mai sauƙi a gidan duniya. Wa atau utuwan kabira, kuma kun kangare kangarewa wadda take mai girman gaske cewa ba za ku jiyo baya ba. Allah ce to ku sani yawma yarawna mala'ikata, a ranar da mushrikai da kafirai za su ga mala'iku, la bushra yawma idhil mujrimin. A wannan yini fa a sani babu bushara ga wanda yake mujrimi, kafiri, mushriki. Wasu malaman tafsiri suka ce ranar da za su ga mala'iku shine ranar mutuwa. A ranar mutuwa ne wanda yake mushriki ko kafiri, Allah subhanahu wata'ala zai aiko da mala'ikun mutuwa gare shi. Suna ganin mala'ikun mutuwa a surarsu a wannan ranar za su firgici, firgicin da ba su taɓa yin irin shi ba. Wani sa ga mutumin da yake kafiri idan zai mutu, wani sai dai a kulle ɗaki saboda buguwa da jin jiki da kashi da sauransu. Mala'ikun na zuwa za su ce da su a wannan rana, kamar da zo cikin hadisi, za su ce ma wa ran kafiri ko mushriki, ukhruji, ki fita, ayyatuhan nafsul khabitha, ya ke wannan rai wadda take mai datti, rai wadda take najasa, minal jasadil khabith, ki fita daga cikin wannan jikin da yake shi ma najasa ne. Za ki tafi ila samumin wa hamim wa dhillin min yahmum, ki tafi zuwa ga wuta da Allah subhanahu wata'ala ya tattala, wanda ya tattale ta domin kafirai. A lokacin da aka ce wannan ran ta fita, yadda ya zo a hadisi, kawai ran nan sai ta ƙi fita, ta yi intishari a cikin jikin kafiri. Idan ta yi intishari a jikin kafiri, mala'iku sai su ɗauko guduma, ya duribuna wujuhahum, za su dinga dukan fuskokinsu, wa adbarahum, da mazaunansu. Shi ne za ga mutum na ta ihu yayi nan yayi nan, mala'ikun na dukansu, amma kuma ran ya ƙi fita. Mala'ikun ba za su daina ba, ƙarshe azaba ta gaba sai su ce mawa ainihin kafiran a wannan rana, ba su ɗo aidihim akhriju anfusakum. Mala'iku za su buɗe hannunsu su ce da mala'ikun, da kanku kowa ya sa hannun shi ciro ran ya bayar da hannun shi. Al-yawma tujzauna azabal huni bima kuntum taquluna ala Allah ghayra al-haqqi wa kuntum an ayatihi tastakbirun. Mala'iku za su yi haka da hannu, kaga kafiri ya sa hannun shi a wuya yana kakari, yana janyo ya za a yi ran ya fita, saboda sai ya fitar da ran shi a wannan rana. Na daga cikin babban azaba da Allah zai wa mutum, ya ce ka kashe kanka da kanka. A ce ka ɗauko wuƙa kamar da aka wa Banu Isra'ila ba, aka ce tubanku kenan shine faqtulu anfusakum zalikum khairul lakum inda bari'ikum fataba alaikum ko. To na daga cikin azaba mafi tsanani a ce kai zaka yanka kanka da kanka. To.
To wani ma ya yanka ka kana buzu-buzu, ina kuma a ce ka yanka kanka da kanka ka ba da ran. To a wannan ranar mutuwa mala'iku za su ce akhriju anfusakum, ku fito da rayukanku ku kawo, al yawma tujzauna azabal hun. A wannan yini na fitar ranku za a jiyar da ku azaba wadda take ta wulakanci. Me yasa? Saboda abin da kuke faɗa ma Allah subhanahu wataala, ku ce Allah yana da ɗa kamar da zo tun a farkon sura. Ku ce in Allah da gaske ya aiko ne ya zo da kanshi, kuna ma Allah irin wannan takabburancin. To wannan yasa za a ce ku fito da ainihin rayukanku a wannan rana, shine yawma yarawna mala'ikata la bushra yawma idhil lil mujrimin. A wannan rana babu bushara, amma waɗanda suke ainihin muminai a wannan yini na mutuwa, su kuma Allah subhanahu wataala aka san abin da yake nawa na ainihin mujrimai. Saboda a wannan yini mala'iku idan sun zo, idan su ga halin da mumini ke ciki, haka ake ɗan taɓa ran a hankali a hankali, ana ɗan kaɗa ran yana tafiya yana ɗan yawo ta inda har zai zo ainihin wato ɗan yatsan ƙafar shi. Idan ya zo mumini, za ka ji mala'iku na cewa ukhriji ayyatuhan nafsu tayyiba, ya ke wannan rai wadda take mai ƙanshi, rai mai tsarki, ki fita daga nan gurin ki tafi zuwa ga ainihin ubangijinki subhanahu wata'ala. Daga nan kuma sai mala'iku mai sai su fara musu ainihin bushara da gidan aljanna tun a wannan lokacin. Saɓanin waɗancan su kuma ana musu bushara da fushin Allah da wuta wata ke ainihin mai raɗaɗi. Su kuma ‘yan aljanna, Allah ka sa muna cikin muminai, ana musu bishara wadda take ainihin kyakkyawa. Shi sa waɗancan la bushra yawma idhil lil mujrimin wa yaquluna, mala'iku za su ke cewa da su hijran mahjura, ai haramun mahrumun. Me suke nufi da haramun mahrum? Shine lallai ku sani fita daga cikin azabar Allah gare ku haramun ne, wanda kuma Allah subhanahu wata'ala ya riga ya haramta. Wannan shine hijran mahjura. Waɗansu malaman tafsirin suna cewa a'a, su waɗannan mujriman ne za su ke cewa hijran mahjura, domin Larabawa daga cikin al'adarsu idan wani abu na tsanani ko na firgici ya zo musu, za ka ji suna faɗin wannan kalmar hijran mahjura. Abin da suke nufi shine wato adan wa ma'adan ko ladan wa maladan, shine muna neman tsari da abin tsarewa. Za su dinga faɗin wannan magana a wannan yini. Allah Ubangiji ya kare. Allah yake cewa me?
وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا.
Na'am.
أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa qadimna ila ma amilu min amalin. A ranar tashin alkiyama kowa, to musamman su ko mujriman, Allah ce za mu gabato da ayyukan da suka aikata na daga cikin ayyukansu na gidan duniya. Za ka samu wani mushriki ne, boka ne, amma za ka samu yana yanka shanu, yana yanka raguna, kullum cikin sadaka ake ciki. Sai a ce malam, ko ba ka ake kiransa ba, amma ko mushriki ne. Haka za ka samu mutumin da yake mushriki ne, daman kafiri ne, kowa ya sani, la'alla kirista ne, la'alla bai ne. Amma kuma idan Ramadana ta zo sai ga tireloli na shinkafa a kai wancan masallatan, tireloli na mai a kai can gurin, kuɗaɗe ai ta baiwa musulmai. Haka ji ana cewa kai ai bawan Allah na aikin shi ma yafi na musulmai, ko ba ka ake cewa ba? To duk wani aiki da suka yi a wannan yinin, Allah ce wallahi za mu tattaro su a wannan rana min amalin, amma faja'alnahu haba'an manthura, sai mu sanya aikin ya zamo yadda ka san toka ko yadda ka san wato hayaki ko kuma girgije wanda yake abin yaɗawa. Ga aikin an gan shi fulu-fulu a wannan rana, amma ana zuwa zaka ji aikin babu nauyi, domin me? Allah subhanahu wata'ala baya son aikin. Saboda duk aikin da kaga Allah ya karɓa, Allah ya yarda da aikin ne. Shi kuma Allah baya yarda da aikin wanda yake kafiri, domin manat na karɓan aiki sharaɗin shi shine al-islamu. Idan har akwai musulunci to Allah zai karɓa aiki, amma in babu musulunci, ko da munafurci ne na al'itiqadi, to Allah ba zai karɓa aikin ba. Dan Allah subhanahu wataala cewa wa ma mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum ne kafaru billahi wa bi rasulihi. Ba wani abu Allah subhanahu wataala ya sa baya karɓa ayyukansu ba face dan sun kafirce ma Allah ne, sun kafirce wa manzon Allah. To haka dukkanin wanda ya kafirce ma Allah da manzansa, iya aikin da zai kyakkyawa, Allah subhanahu wataala baya son wannan aikin, ko Allah baya ƙaunar shi.
Allah na cewa mathalul ladina kafaru bi rabbihim a'maluhum karamadin in ishtaddat bihi ar-rihu fi yawmin 'asif la yaqdiruna mimma kasabu ala shay. Allah subhanahu wataala yake cewa misalin waɗanda suka kafirce ma Allah subhanahu wataala gidan duniya, ayyukan nasu a gobe kiyama yadda ka san toka, shine karamad, arramad shine toka, wanda idan iska mai tsanani ta zo ta kwashe zaka ga ainihin tokar a gurin babu. To haka ayyukan kafirai suke a wannan rana. Haka Allah subhanahu wataala ya ainihin siffanta ayyukansu. Haka a wata ake cewa wallazina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'atin yahsabuhu adh-dhama'anu ma'an hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'a wa wajada Allah 'indahu fawaffahu hisaba. Waɗanda suka kafirce ma Allah subhanahu wataala a gidan duniya, ayyukan nasu yadda ka san kawalwalniya, shine yadda ka san titi ne ana cikin tsantsagwarar rana, idan kana nesa sai ka hango wani abu yadda ka san ruwa a gaban kan kana tafiya a mota, amma kana zuwa gurin sai ka tarar babu komi. Yace haka ayyukan kafirai suke, za su yi ta aiki na wahala a gidan duniya, amma idan sun je gidan lahira sai su gan shi baki ɗaya babu wannan aikin, za su haɗu da Allah kuma fawaffahu hisabahu, Allah kuma yace zai cika mishi hisabin shi daidai da abin da ya aikata. To irin shi ne ma'anin Allah ke cewa wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Za mu sanya wannan aiki ya zamto cewa yadda ka san hayaki ko yadda ka san ƙura abin yaɗawa. Ashabul jannati yawma idhin, amma waɗanda suke ‘yan aljanna a wannan yini, Allah ka samu na cikin su, khairun mustaqarrun, su suke mafi alkhairun gurin tabbata shine ainihin aljanna, wa ahsanu maqila, kuma su suka fi kyawun gurin baccin rana. Domin da ‘yan wuta da ‘yan aljanna babu wanda ba shi lokacin ƙailula, dukkanin su ya tabbata hadisi za su yi ƙailula, amma sai dai waɗancan za su yi ƙailula a wutar jahannama, suna bacci ba bacci wanda ke ɗauke hankali ka ji daɗi ba, ana bugunsu da guduma, ga kuma wuta tana ainihin ƙona su. Su ku ‘yan aljanna a guri mafi kyawu malam, lambu komi kusa-kusa, ga shimfiɗa wadda take ainihin kyakkyawa, suna kwance, ba kuma wani bacci suke ba, amma kana shingiɗe lokacin ƙailula malam, ga yara 'yan gudi-gudi suna ainihin kaiwa suna komowa, ga kayan shaye-shaye, kana cikin jin daɗi. Ubangiji Allah ya kai mu aljanna. Wannan daga ciki sai Allah ke cewa me?
ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا.
Na'am.
الملك يومئذ الحق للرحمن.
Na'am.
وكان يوما على الكافرين عسيرا.
Bayan Allah subhanahu wataala ya ta bayani dangane da waɗanda suke ba muminai ba da wanda suke muminai da irin halin da za su tsinci kansu a gobe kiyama, sai Allah subhanahu wataala ya fara yin bayani dangane da abin da ya shafi tashin hankali da rikici na ranar tashin alkiyama. Domin wanda ya san mecece kiyama, wani lokacin idan ya zauna sai ya ji duniyar nan gabaki ɗaya ma ina ma ba da Allah bai halicce shi ba. Saboda tun daga farkon tashin alkiyamar, tun daga alamominta, tashin hankalin wani ya wuce azabar ma da zai tare a wannan rana. Allah ke cewa wa yawma tashaqqaqu sama, lallai ku sani a ranar da sama za ta tsage, wannan shine idan sama'un shaqqat kenan, kuma shine idan sama'un fatarat kenan. To duk ran da aka ga sama ta fara kekkecewa, sama ta tsage, bil ghamam, za ta tsage da ainihin abin da ya shafi girgije. Wa nuzilal mala'ikatu tanzila, Allah zai sakko da mala'iku sakkowa. Idan ya tabbata a hadisi, ranar da za ta zo ita wannan rana, bayan Allah subhanahu wata'ala ya ainihin tayar da mutane daga cikin kaburbura, za a je tashin alkiyama kenan. Bayan Allah subhanahu wata'ala ya naɗe sama, Allah zai naɗe ita wannan ƙasa, yawma tubaddalul ardu ghayral ardi was samawat. A wannan ranar kawai 'yan adam wa barazu lillahi alwahidul qahhar. An nannaɗe wannan duniyar, duk gidajen da kake gani da iya tsawon su an niƙe su. Sa'an nan kuma ita wannan sama an kware ta. A lokacin da za a kware ta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sai Allah ya sa a fara kware sama ta farko ɗin nan da muke ganin ta.
Bayan an tattara dukkanin halittu tun daga zamanin Annabi Adam har zuwa ƙarshe, mutane da aljanu da duk wata dabba da Allah ya taɓa halitta a doron ƙasa, sai a tara su fi sa'idin wahid, a farfajiya guda ɗaya. A nan kuma Allah shi kaɗai zai yi wannan hisabin. Ana gama tara su, sai ainihin umarni sama ta ɗaya a ɓare ta, dukkanin mala'ikun da ke ciki su ma su sauko, za su zo cikin duniya za a yi hisabi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa mala'ikun sama ta ɗaya yawan su kaɗai ya wuce da mutane da aljanu da dukkanin dabbobin da ke doron ƙasa, yawan su ya wuce wannan. Sai a ce to yanzu a ainihin kewaye dukkanin wannan halittun ta duniya. Bayan sun kewaye, a ƙara cewa sama ta biyu ita ma a ɓarke ta, mala'ikun su sako, su ma yawansu ya wuce da mutanen da mala'ikun sama ta farko. Haka za su zo su kewaye, haka za a zo sama ta uku, sama ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai. Ana gama wannan, ba sama ta bakwai an gama haɗewa ba, Ubangiji subhanahu wata'ala sai ta fil gamami ɗin nan, zai sakko mala'ikun da suke riƙe da al'arshi, suka taho da mulkin Allah, su kuma yawansu ya fi dukkanin wannan halittun har da mala'ikun har sama ta bakwai, dukkansu wanda za su rako Allah a taho. Kaga mulki ai ya kai mulki. Da haka Allah subhanahu wata'ala haka zai taho a cikin wannan gamam. Allah ce mala'iku kuma gaba ɗaya su ma sai su sauko. Idan aka sauko a ranar, Allah zai ce ina jababiratul ardi, ina manya-manyan masu mulkin ƙasa irin su Fir'auna da aka yi, da irin su Hamana duka, da shugabannin Najeriya da na Amerika duka. Kowa Allah subhanahu wataala sai yayi kirari, ya kira, wallahi ba wanda zai yi ansawa. Kowa Allah ya tambaye su limanil mulkul yau. Wallahi an rasa mai magana gaba ɗaya kaf, har annabawa ba sa iya magana. Ba wai zancen ana magana shugabannin ba kawai, sai kake ji malam ba mai iya magana. Ka san wato wai Hausawa na cewa shiru samun dama ko magana ita ma me, idan ka ji mutum ya yi shiru to ya samu dama ne. Akwai inda an aka ce ya shirin ba ba zai shirin ba, dan wani in ka dinga zambaɗa mai duka kana ya shiru ya rufe bakin shi, ko ba ka ba ne? Amma in ba a dake shi ba ka ce ya shiru, zaka ji ya yi shiru. Amma idan ya dinga nukuwa ko baya hawaye zaka ji ya yi kuka. To haka ita ma ainihin wato maganar, wani lokaci in tsoro ya kai tsoro a ce ba za ka ce komai ba ne, ko girgida kai wani ma ba zai iya ba. Saboda idan ka san mutum ya fi ƙarfinka, kusan ko a duniya in wanda ya fi ƙarfinka ne sai ce kai magana mana in ka isa, ko ba ka ba ne? Me mutum yake yi? Sai ya tsit. To in kai tsitsin ma in ya raina maka yana son siya da ke ka sai ce ina magana ka yi shiru, ko ba ka ba ne? To wannan fa a duniya kenan, ina kuma ga an je lahira. Da haka yanzu mai duniyar da lahiran shi da kanshi a ranar fa ya zo fa. Ubangiji subhanahu wata'ala zai sauko ce limanil mulkul yau, sai a rasa mai magana. Ai shiru, wato saboda mulkin Allah shi kuma shi ma sai shiru. Wallahi sai an ɗau shekaru a na duniya. Tsit. A na irin shekarun duniya, ai ita lahira za a je a gama kwana ɗaya, amma ya kai shekarun duniya shekara 1000. Eh, da haka Allah ya shiru, kowa kuma ya shiru. To shiru, kai ka san wanda ya fi ƙarfinka idan ya shiru, to wanda ya dake ka, tun za ka ce zai saurin me hucewa idan ya dake ka. Amma an ka ji ya yi shiru ya ta huci, misali a gidan duniyar nan, ko baba wani lokaci idan zai hora ɗan shi sai dai na mai magana ya ɗauke kai, sai ce wanda fa a dake shi ya san cewa aka mai duka an gama an wuce. Amma wannan shirin to bai san irin abin da za a ɗauka ba. To haka Allah subhanahu wataala zai shiru ya ƙara kowa na tsawon lokaci. Idan aka rasa mai ba da amsa sai ce to yanzu ku sani lillahi alwahidul qahhar. Lallai mulki fa na Allah ne wanda ke shi kadai. Daman aran mulki ya baku a gidan duniya, kuke kafafa, kuke abin da kuka ga dama, har kuna ganin cewa wannan mulkin da damar da aka baku ba za ta gushe ba. Shi yasa a nan ma ake cewa al-mulku, in dai mulki ake magana na gaskiya, yawma idinil haqqu lirrahman, na gaskiya wallahi yana gurin Allah subhanahu wataala. A ranar za a ga mulki, a ranar za a ga yadda ake yi, a ranar da za ga kowa idan ma an ɗan ba da damar a yi maganar, annabawa kaɗai ke fara iya magana. Su ma kuma ba magana a junansu ba, sai da a je gurin wannan a taimaka fa a je gurin Allah, Allah ya sassauto, a yi hisabi, kowa ya huta. Ka ji kowane annabi da manzo wanda yake gani da kusanci ga Allah sai ce a sai dai ku je gurin annabi wani ya fi ni kusanci. To ina Shehu ne suke a gurin?
Ina waliyai a wannan ran da za a je gurin su? Su ma an neme su a rasa, sun ɓoye cikin mutane, saboda ai 'yan 419 ne. Da haka kuma duk wanda aka 419 a ranar zai je ya nemo wanda ya mai 419 ba, to za a neme su a rasa a wannan ranar. Wanda suka yi ma isar da saƙon gaskiyan nema ake suna gudu. Ƙarshe sai an je gurin maganar tiƙewa, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi kadai ke da wannan alfarma a gurin Allah. Sannan zai je gaban Allah subhanahu wataala. Shi ma fa ka duba, idan ya je fa ba jara'a yake wa Allah ba fa, nema yake, addu'a yake, yace sai a ranar za a karantar da shi, za a sanar da shi wannan yaban da zai je gaban Allah yana birgima, yana kuka, yana neman mawa duk duniya ceton ai hisabi kowa ya huta. Sannan idan ya gama, mai mulkin zai ce, dago ya Rasulullah, sal tu'ta, me kake so yanzu ka tambaya, za a baka abin da kake so. To wani shi shafa'atul uzma da aka ce ainihin Ahlus sunna ba sai da ceto ba ko kuma aka ce ba sai da kamban manzon Allah ba. Mu ba ma wuce gona da iri ne, za mu kamba ma shi amma ba za mu ce mai Allah ba. Sa'annan za mu kamba ma manzon Allah, za mu ce ba kamar shi, sai dai mu ce maka wallahi bai da iko irin na Allah. To sai a ce wai wannan abin ne kuma wai yanzu ba ma san manzon Allah saboda mu ce shi ma zai iya yin yadda Allah zai ba. Yanzu irin wannan mulkin na Allah yanzu sai ka ce shi ma annabi sai yayi wannan, yanzu kai shirka ga Allah ko baka yi ba? Dole ka baiwa manzon Allah matsayin da Allah ya bashi, ka baiwa Allah matsayin da babu wanda ke da shi, shi sai Allah. Wani in kai haka sai mu ce yanzu kayi adalci, ka tsaya akan mai tauhidi. Yanzu ba shirka ta sa suka zama irin wannan din ba, kuma Allah zai zo yana wannan tambaya a wannan ranar. Sai masu tauhidi da ikon Allah muna ciki, mu ke cikin ƙarƙashin al'arshi a wannan ranar da suke dahuwa tun kafin a fara yin hisabi. Allah subhanahu wataala zai ce mulki na gaskiya a wannan yini yana ga Allah subhanahu wataala. Wa kana yawman 'alal kafirina asira. Allah ce ku sani fa wannan yinin wallahi ba yini ba ne mai sauƙi ga waɗanda suke kafirai. Yini ne wanda tsayuwarsa ga waɗanda suke kafirai kafin a shiga wutar tashin hankalin kai wani ma sai ya ce wallahi gwanda in wutar ce kawai Allah kawai ya shiga ya huta, dan bai san me zai je tare a cikin wutar ba. Saboda irin rana da za a sako ta zo daidai da kawunan su. Ina cewa su dan muna fatan mun Allah da mun haye, muna cikin inuwa da ikon Allah a wannan ranar. Ranar saboda tafasa, ka duba dai rana a yanzu ma in ana rana wani azumin ba sai hankali ba, to amma za a sako ta ainihin daidai kawunan kafirai da mujrimai a wannan rana. Gumi kawai ga ƙonawa na rana, ga gumi, wani gumin shi ya kai ainihin ƙaurinsa, wani gumin shi ya kai wuya, wani gumin shi ya shanye shi. Ana cikin wannan famar. Sannan fa ce to yanzu lokaci yayi, Annabi Muhammad ya nemi ceto, yanzu za a zo a hisabi kuma. Daga nan kuma za a zo ainihin a fara hisabi, a baimawa mai littafin dama hannun dama, wanda yake na hagu daman tun daga nan ya san na hagu ne, ya kuma san cewa ta hanyar hagu zai wuce. Bayan kuma an yi wannan, kakka ɗauka wai don ka samu littafin ka ta dama kai ma ka riga ka gama haihuwa. Wala idan mutum ya samu littafi ta hannun dama shi ma akwai sauran aiki. Shi wannan in an bashi ta hannun dama to fa sawfa yuhasabu ne dai hisaban yasira. Eh, hisabin ne dai zai zo mai da sauƙi, amma shi ya sha hisabi. A lokacin ne dai dan koma dai dan fara ainihin ne wa yanqalibu ila ahlihi masruran, yana dan farin ciki, ce to alhamdulillah tafiya dai muna ganin akwai haske. Ya aka yi ce akwai littafi ta hannun dama. To yanzu ya ake ciki gaba, ce a gaba sai an tafi kuma. A nan ne za a ga abin da zai faru a gaba. Ana nan kuma Allah subhanahu wataala an taho an taho sai ce to yanzu ga jahannama nan, wa in minkum illa wariduha, kowa sai ya bi ta jahannama fa an wuce. Malamai suka ce to waɗansu tunda za a ɗauko aljisuru, wato gada, a ɗaura ta akan wutar jahannama a sama. Waɗansu malamai suka ce ba a sama ba ne, a cikin wutar jahannama ne. To idan ya zamto a cikin wutar jahannama ne, daman shi manzo Allah ya ga mana da za a wuce ne, wani yadda ka san walƙiya, wani yadda ka san gudun doki, wani kamar iska, wani yana jan jiki, wani kalalib yana jan shi sai ya tafi lu zai fada, eh can ya riƙe, ga kaifi ya sussulɓe naman jikin, ya ɗan ƙara ainihin makala kafar, ya ɗan ƙara haurowa da ƙyar ana tangal-tangal. Allah kada ka samu na cikin masu tangal-tangal. Amma fa shi ma fa ya sha fa, tunda in dai ka samu ka wuce tangal-tangal ɗin dai da a ce mutum ya faɗa wuta. Eh, amma dai ɗan farko-farkon dai irin su wasabiquna sabiquna, Allah ka samu daga ciki. Irin ƴan walƙiyan nan kaga ai ko da irin walƙiyan nan, irin gudun dokin nan, irin iskan nan haka, Wal a jire ka wuce. Amma ko da gudu dai wani ya haye din dai, amma dai Allah ka samu a cikin 'yan farko farkon. Amma ko da gudun mutum ya haye dai ya haye. To amma wani wallahi yana tafiya daga nan sai Allah ya sako duhun da ba a taɓa sakowa ba a duk duniya, ba taɓa wannan duhun ba. Ga jahannama, ga ainihin ne Sirati.
Sirati.
Siratin nan kuma bai wuce silin gashi ba, a ce kuma ka wuce. Mu mun yi imani da wannan abinda manzo Allah ya faɗa haka ne. Yanzu wanda bai imani ba shi ya je can ranar idan ta zo Allah ya tambaye shi, a fasihirun hada am antum la tubsirun.
Am antum la tubsirun.
Yanzu abinda manzon Allah ya faɗa ya ce ayi imani, shin sihiri ne ko da gaske yanzu kuna kallo? Tunda dai Allah ya ce wa in minkum illa wariduha, babu wanda ba zai tsallaka ba. To wa zai ga maka yadda za tsallaka?
Annabi sallallahu
Annabi Muhammad shi kadai zai maka bayani. To kuma sai ka ce baka yadda ba. Yanzu wa ka kareta? Ka kareta Allah ne, domin shi ya ce annabin yayi bayanin. To wallahi waɗansu daga cikin malamai suka ce har mumini sai ya bi ta jahannama, saboda ai shi siraɗin yana ta kan wutar jahannama. Suka ce wa in minkum, kuma Allah ya ce illa wariduha, babu wani wanda ba zai je ya bi ta kan jahannama ya wuce ba. Sai dai suka ce to amma shi wanda yake zai wuce ta jahannama, sai Allah subhanahu wataala ya sa wutar jahannama ta zama mai kamar yadda ta zama ma Annabi Ibrahim. Qul ya naru kuni bardan ba wa salaman ala Ibrahim. To haka zaka zo ka wuce ma baka san ka wuce ta wutar jahannama ba. Fit an riga an wuce. Allah ya sa mu daga ciki. Allah ubangiji ya ba mu aljanna. Allah ya sauƙaƙa mana hanyar wucewa a je a shiga aljannan nan. Amma akwai wahala ya jama'a. Da sauran lokuta ko? Amma a kalli dai su agogo. Eh, ba time din zamu kalla ba, yan shan ruwa da sauransu. 5:30 ta yi. To za mu iya haƙuri haka yau saboda bisa ga lura da lokaci, saboda abubuwan da yawa. Idan muka fara maganar ainihin lahira, maganar na da yawa ne. Yanzu muka ɗauko aya ta gaba sai mun wuce kuma lokaci. Da haka bisa ga lura da lokaci a ne kamata a ce mun tsaya insha Allah. Na wa alaikum salam.
Ya makalla, a lokacin kenan da mala'iku suka gama zagaye dukkan halittu na duniya da suka rayu a duniya. A lokacin ne kenan wancan aya kenan da Allah yake cewa ya ma'ashar jinni wal insi in istata'tum.
Wannan shine fa a lokacin dan ba mu iya gurin, tunda Allah ma ya ce ainal mafar, ai kalla la wazar ila rabbika yawma idhinil Ba ne iya guduwa ranar tashi alkiyama.
Mustaqar.
Iya gudun ka a guri ɗaya kake ai. Kamar yi gudun ka gani mana, ai a duniya ce ake guduwa. Allah ubangiji dai ya kare mu, ya kiyaye mu. Allah ya sa muna cikin sahun farko da za su ainihin samu rahamar Allah subhanahu wataala. Na'am.
Akwai 'yan uwa a mata, akwai ɗaya a Jamus.
Na'am. Na'am.
Germany kenan, akwai a America, akwai ta London.
Na'am. Na'am.
To suna bin mu ta YouTube ne.
Na'am.
Suna da ɗan yawa haka masu bi ta YouTube.
To alhamdulillah.
Yau kasan ya yanke.
Na'am.
Amma farko sun mu malam addu'a ne, sun ce Allah saka mana.
To amin ya rabbal alamin.
Alƙawari da an gama zan ɗora shi a YouTube.
To alhamdulillah. Allah ubangiji ya ƙara taimako. Abinda muka yi daidai muna fata Allah subhanahu wataala ya tara mu cikin ladan baki ɗaya. Wanda muka yi kuskure muna fata Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinab.
Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Saka da alkhairi.
Amin ya rabbal alamin.